Da ja in ja. Zan
Of the greatest Nigerian student, I want to say, I want to magana. Senator Wamakko dey here. Three bosa for him. Bosa, bosa, bosa. Three area for his enemies. Area, area, area.
Wanda shi ne ya yi na uku a cikin wannan gasa cikin su uku, Bello Shehu Alkanci, yana kusa zo karɓi.
Malam Bello, salamu alaikum. Allah taimaka.
Yawana down, down, down.
Wanda ya na biyu shine Bashir Yahuza Malumfashi. Bashir Yahuza Malumfashi.
Okay, Hassan, down.
Sannan ka ya ce Allah taimaka. Allah sa alheri.
Wanda ya na farko shine Bashir Malami Halir. Bashir Malami Halir.
Sannan ka ya ce Allah sa alheri.
Waɗannan su ne mutane uku da suke nasara wurin
Of the greatest Nigerian student! Of the greatest Nigerian student!
Magatakarda Wamakko da ya zo ya ƙara ba da kyauta ga wanda ya naɗe ga ja in ja. Allah taimaki Sarkin Yamman Sokoto.
Allah sai.
Muna gayyatar wakilin sakataren gwamnatin jihar Katsina, Professor Bashir Aliyu Sallau, Sarkin Askar Riban Katsina kuma hakimin Safana, domin ya zo shi ba da wanda suka ci nasara daga mutum 30 zuwa 21, 21 zuwa 30. Wanda za mu fara kira shine Aliyu Idris daga jihar Jigawa. Aliyu Idris daga jihar Jigawa. Zakari Hamisu daga jihar Kano. Sai Hamza Sadiq Adam daga jihar Kano. Sai Muktar Hamza Gusau daga jihar Zamfara. Sai Aminu Lawal daga jihar Bauchi. Sai Adamu Usman Muhammad daga jihar Kano. Sai Musa Muhammad Ali Argungu daga jihar Kebbi. Sai Abdulhamid Muhammad Sani Matazu daga jihar Katsina. Sai Yusuf Usman Lailaba daga jihar Kebbi. Sai Bashir Malami Halir daga jihar Sokoto. Waɗannan su ne sha'irai da suka ci nasara daga 21 zuwa mutum 30 ɗin nan da aka gayyata wurin wannan gasar.
Ta rera ku gyara mana
Sai kyaututtuka na gaba, za mu kira wakilin mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ke wakiltansa shine Alhaji Sani Umar, Sarkin Yaƙin Gagi.
Ranka daɗe, muna maka marhaba, kuma za ka ba da kyautuka. Za mu kira Bashir Badaru Abdullahi Jibiya daga jihar Katsina. Sai Abdullahi Lawal Kangala daga jihar Kaduna. Sai Muktar Jibrin Gusau daga jihar Zamfara. Sai Abdulaziz Abdullahi daga jihar Gombe. Shamsuddin Hamza daga jihar Kaduna. Muhammad Dahiru Sa'adu daga jihar Sokoto. Sai Hafizu Lawal Abubakar daga jihar Zamfara. Sai Abdullahi Isa Suleiman daga jihar Kano. Sai Sama'ila Abdullahi Fircin Koko daga jihar Kebbi. Waɗannan su da suka ci nasara daga 11 zuwa 20. Wanda kuma wakilin nashi shine Alhaji Kasim Aliyu ɗan Galadiman Gungu. Ranka shi daɗe, muna maka marhaba. Za mu kira Muhammad Sani Aliyu daga jihar Zamfara. Bashir Abdulrahman daga jihar Sokoto. Musa Suleiman Kuko daga jihar Kebbi. Ishaq Ubaidullah daga jihar Zamfara. Abubakar Ibrahim Kantama daga jihar Kano. Ramatu Abdullahi Raba daga jihar Sokoto. Sai Umar Shehu Alkanci. Muna gayyatan shugaban taro, Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ismail Muhammadu Mera, domin shi zo shi gabatar da kyautukan na ɗaya, na biyu, na uku. Na uku kuma za a naɗa shi. Wanda ya na uku shine Aliyu Umar Jigawa daga jihar Jigawa. Aliyu Umar hanzarta. Umar daga jihar Jigawa shine ya zama na uku. Sai Abdullahi Adamu Dukki daga jihar Kebbi, shi ya zo na biyu. Abdullahi Adamu Dukki. Wanda ya zama zakara ga wannan gasa shine Bello Shehu Alkanci daga jihar Zamfara.
Daga fadar Mai Martaba Sarkin Kabi domin shi naɗa gwarzon shekara.
A zo ƙasa a yi mai naɗi.
Za a sauka a ƙasa a yi mai naɗi.
Sai ya zauna ya yi tamakela. Sannan sai Galadima ya ba dama a kamo shi. Dama Galadima shi ke da ɗan galadimomi. Don haka Galadima uban ɗan Galadima ne, zai ce a kamo wanda za a naɗa cikin ɗiyan shi. Sai a zauna da shi, Saraki zai kamo shi, sai a zauna da shi bisa wannan wundi. Kuma ya yi zama na tamakela, bai miƙe ƙafafu. Sai kuma lankwashe ƙafafu kamar cin tuwo. Zama zai yi na tamakela domin irin wannan zama shi ake bisa wannan wundi na takon giwa. Sannan za a ba da kayan naɗi, za a ɗauko su cikin tasa. Kayan naɗin na aka ɗauko su cikin tasa, za a ba limamin Leka, akwai wakilin limamin Leka da sauran malamai guda uku wanda za su yi addu'a kafin a zuba ma mutum kayan da za a naɗa shi. Sannan in aka yi addu'a, abin da za a fara zubawa riga, don ku san yadda ake naɗi mataki-mataki. Mataki na farko sai an kawo wundi. Ba a naɗa mutum rawani bisa kujera ko wace iri. Sannan sai shi zaune, kuma zama na tamakela, ba zaman talakawa ba, ba zaman cin tuwo ba, zaman saraki. Sannan sai a kawo kayan naɗi cikin tasa. Sai Galadima sai ya kira saraki. Wanda ke naɗa mutane shi ake ce ma saraki, wanda ke naɗa waɗanda za a naɗa sarauta shi ake ce ma saraki. Saboda haka ga wakilin saraki nan. Lokacin da aka kawo waɗannan kayan, limamin Leka wanda yake shi ne babban limami a Kebbi ya yi musu addu'a. Sannan sai a walwale riga, riga ake fara zubawa. In an zuba riga, sannan sai a sa hula, ita ce ta biyu. Riga ita ce ta ɗaya, za a fara zuba ta. Sannan abu na biyu wanda za a ɗaukowa shi ne hula, kuma hula ta sarakuna wadda sai an naɗe. Ba gurus ba, ba ƙube ba, komi kyawun ƙube ba a naɗa ta idan babbar sarauta ce. Kamar yadda kuka sani, ita sarauta a masarautar Kebbi ta yi shekara 500. Saboda haka kenan, tun ana al'amura na ƙasar Hausa tun kafin zowar Turawa, yadda ake naɗa sarakuna haka ake naɗa duk wanda za a naɗa. To idan aka sa hula kuma, abu na uku shine sai a yi rawani. Na uku cikin layin naɗi shine rawani. Sannan na huɗu cikin abubuwan da za a zuba ma wanda za a naɗa shine alkyabba. Saboda haka abu na farko sai a kawo wundi. Idan aka kawo wundi sai a zaunar da mutum shi zaman tamakela bisa wundi, kuma wundi ba wundin buzaye ba, ba wundin bugu ba, wundi takon giwa. Bayan ya zauna sai a kawo tuwahin naɗi cikin tasa, sai a ba malam ko liman sai ya yi musu addu'a. Sannan sai a miƙa ma saraki wanda zai yi naɗi. Saraki ya san yadda zai gabatar da naɗin nan. Abu na farko riga zai fara zubawa. Abu na biyu sai ya sa hula. Sannan na uku sai ya yi naɗi. Sannan na huɗu sai a zuba alkyabba. Sannan na biyar sai a kira lando, wato makaɗan, inda akwai su nan, su buga su busa. Shi kenan sai su taso naɗe su zo su gaida sarki. Daga nan Galadima ya hissai gandu ya zama sarki. Idan Galadima zai hidda nashi gandu, a bar ce mai ɗan Galadima, to sai an yi waɗannan abubuwa guda shida jere sannan ka zama sarki.
Akan sha'anin tsaron
Kamar yadda kuka gani, ina jin ga
binciki gaskiyar batun nan in bai da tushe, a bar
saraki nan wanda yake wakilin sarakin Kebbi yana naɗin wannan rawani. Kuma yadda ake naɗa rawani yana da bambanci iri-iri ne.
Ba mu saba da shi ba. Mu a Afirka
Kamar yadda inda za ku ga wasu wurare za a yi naɗi a suke hula duka gaba ɗaya. Wasu kuma za a raga hula guguwarta daga sama, Wato marhinta daga sama.
Ba Islamu ne ba yanda suke karkashe mu. Bambancin da ke akwai na musulmin ciki.
Kowane Yana da nashi matsayi.
Bambancin tunzurawa.
Kamar yadda aka gayyaci mai martaba cewa za a naɗa gwarzon shekara ko kuma gwarzon gasa, to dama mai martaba, kun ji an ce wanda ya san darajar goro shi ka sai mashi ita. Rawani duk wanda aka naɗa a fadar mai martaba babu rawani na wasa.
Kashe kowa da
Saboda haka yanzu kamar yadda kuka gani an shirya da wundi. Galadima ya kira wanda za a naɗa, ya zauna kan wundi, ya yi zama irin ta makera. An saka mashi riga farko, an sa mashi hula na biyu, an naɗa rawani na uku. Yanzu ga shi nan ina ganin an zuba alkyabba, sannan ga shi nan an tayar da shi tsaye, an tayar da shi tsaye. Gaisuwa a naɗe. Kamar yadda kuka gani, yanzu ga gwarzon gasa.
An sani a da an ka ƙi taɓukawa, da da suke abin kamar dai an ba su dama, da cikin ƙauyuka da ruga abu na ta girma, da Fulani waɗansu sun kaga an shanta kima, duk bara gurbi fille yau sai ya bi su shi ma, daga nan sun ka zan ɓarayi a yi bincikawa. Abin da nake faɗi akan asalin faruwan nan, a'a, babu ƙirƙira ko ƙarya batun nan. Abin da na tabbatar ido na shaida wannan. A Fulanin da na sani sun gudu kan hakan nan, an kashe 'yan uwansu ba su ɗora sama. Kun sai wa tunduna.
Masha Allah, barakallah. Da Allah ɗan zauna. Da Allah a ɗan zauna. Da Allah a ɗan zauna. Gwamnatin jihar Katsina ta ba da kyautar kofuka har guda uku ga wanda ya na ɗaya, na biyu da na uku. A nan muna gayyatar mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Manir Muhammad Ɗan Iya, da ya zo ya gabatar da wannan kofuna ga waɗannan bayan. Wanda ya na biyu shine Abdullahi Adamu Dukki, ya zo shi ma ya karɓi kofinsa. Abdullahi Adamu Dukki. Sai zakara na cikinsu wanda shi ne aka yi wa naɗi kuma shi ne na farko, Bello Shehu Alkanci. Bello Shehu Alkanci. Kuma ba tare da ya wuce ba, zai tsaya shi godiya a madadin sauran 'yan gasa.
Allah ya ba mu wajen kawo tamu gudunmawa ga harkar tsaro a arewacin Najeriya, insha Allah. Da wannan nan ce, alhamdulillah. Amma tun da an na so ɗan yi jawabin da waƙa, amma saboda abin nan kun san akwai waɗanda suke da baiwa sosai, sai dai idan yi bai ci ko guda biyu ne na roƙi na hikimar Ubangiji a cikin wannan lamari. Farko Allah za ni sanya ko domin shi ne wanda ya fako. Ya yi mai kaya, ya yi ɗan dako, ya yi mai shago, ya yi mai fako. Allah sarki jalla mai cikakken iko, ko ba shi ba ne? Shi ne babanmu Adama, ya yi manzanni ulul azama, Isa, Musa, Ibrahima, hatta duk sun ka sallama, Ahmad shi ne ya wuce su duk fifiko. Allah sarki ban muwafaƙa duk waƙa in za ni sassaƙa, ban so ta zame min ƙiƙiƙaƙa, in na bita sai na daddaka, don mai kora ba shi dariyan mai ciko. Allah sarki almudabbiru, al'awwalu ne kana ahiru, shi tuntuni can can aro aro, Allah shi ke tsara shekaru. Dawo a ƙasar mu Kabi zara a jiha ɗaya ma in ka tattara, shi ya yi mafara can a Zamfara, ya yi ƙaura ƙare ka tattara a jihar Kebbi na san akwai gari can koko.
Ko Sokoto ne in ka zagaya, ya Illela. Ko Sokoto ne in ka zagaya, gandi ko Sokoto ne in ka sa gida, gandi Rarara ba a ci da in ka koma can waje guda, shi ya yi gari kun sani a nan Wamakko. Shi ya yi iyaye arziki, ya mai sakiya da sake saki, ya mai saƙa, ya masa saki, wani gari ne, wani ko tsaki, wani mugu ne, wani ko akwai dattako. Kowa ra'ayi ne yana gare, wani kaftani, wani shadgare, wani mai jamfa, wani kwargare, shi ko gaye har da galgare in ya tsuce sai ya dinga yin wani taku.
Suka yi nasara da duk kowa ya nasara, duk wanda ya zo nan, ɗalibai da kowa, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A madadin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar, ya so da kanshi shi zo nan duba da la'akari da mahimmancin wannan taro da abin da aka aikatawa nan da kuma yanayin da ƙasa take ciki. Da farko ya ce a yi jinjina da godiya ga shugaban jami'a akan wannan hasashe da ya yi. Haka kuma shina godiya da jinjina ga duk wanda ya sa hannu ne wannan abin ya yi nasara, kama da alƙali, kama da shugaban kwamiti, kama da 'yan kwamitin da kuma su masu halatta wadda suka fito da jihohi, duba da yanayin tsaro da komi, amma akan kishin ƙasa gara su sai da suka halarci wannan taro. Ana jinjina gare ku. Ababen da aka faɗi a nan ababe ne wanda su Farfesa Bunza cikin wasa cikin wargi sun haɗa mu kowa da annan laifin da gare shi, amma an dare mutane ba su gane ba. Matsalar ƙasa ta kowa ce, matsalar tsaro na kowa ne, ba mutum ɗaya wanda ya kamata a rataya da matsalar tsaro. Don duk ƙasashen da suka ci gaba, Amerika, Ingila da ko'ina, suna can suna cikin matsalar tsaro. Bakin girman ƙasa, bakin ƙoƙarin ta da ƙarfin da aka gare ta na gyaran tsaro, amma kuma akwai buƙatar duba da yadda aka kawo ƙasashen da muke ciki irin Sokoto da kuma daular Argungu Emirate da take nan, malamai ne masu ilimi, masu kuma aiki da abin da ilimi ya karantarsuwa, shi yasa suka kawo ƙasa muka gada, muka zo nan kuma muka ɗauki, muka samu zaman lafiya wannan lokutan da aka yi. To yanzu nan da ababe suka yi yawa, muka saki al'adunmu na Bahaushe da addini, muka rungumi na Turawan yammacin duniya, kuma ga yanayin da muke ciki yau. To ina kira a madadin mai alfarma Sarkin Musulmi, kowa da kowa da ke nan shi tsoron Allah. Kowa ya san laifi ne da mahalicci ne, ba wanda ya san laifin wani tsakani da Allah, amma kowa ya san tsakani da Allah, kowa ya gyara tsakani da Allah. Matsalar tsaro abu ne wanda kuna gani ne kaɗan. Babban matsalar nan gaskiya ta hito ga waɗanda bai kamata a faɗi su, 'yan siyasa. Kahin 'yan siyasa, sarakuna ke da mulki ƙasar nan da tsaro da gidan yari da kotu da ko'ina, kuma ƙasa na lahiya lau, babu fitina. Amma yanzu matsalar ta samu, ga matsaloli sun buwaya, kamar yadda Farfesa ya faɗi, kura ga sarkin gardi, sarkin gardi ya saki kura ba takunkumi, bai yi mata kuma ba mai yi mata. Sai a koma ga wa? Ga mai sarkin gardi, Allah. Allah shi adda sarkin gardi, shi adda kura, kuma shi adda jama'a da kura suke cizo. Mu koma ga Allah, maganin mu na nan in mun koma ga Allah, kuma mun gyara zuciya, kuma mun yahe gaba tsakanin mu. Zaka iske wani da wani nan, makwabci da makwabci, dariya ɗaya kai ta hau, amma ba a ɗumi, kuma ba a son alheri tsakanin juna. Wajibin musulmi ne shi tsoron Allah, kuma ba ga baki ba, ba ga mutane su gani su ce wannan takawa ba, a'a. Inna Allah tabaraka wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa amwalikum. Mu koma ga Allah, mu gyara laifukan mu. Wa'annan matsaloli duk abu uku ne ya haɗa su. Na ɗaya, rashin shugabanci na gari. Matsawar shugaba na sa son rai, matsawar shugaba na kuɗin dukiya, matsawar shugaba shina ƙin faɗin gaskiya, to dole waɗanda abu za su jagorance mu. Zan ɗauki littafi ɗaya na Shek Usman bin Fodiyo ta game da Hullahu bi Rahmati, bayanin bid'a shaytaniyya. Ɗan Fodiyo ya yi sako irin wannan, ya faɗi idan malamai suka ga matsala suka riƙe baki, ya ce fa alaihi la'natullahi. Hadisin Annabi ne kuma ya hujja cikin bayani bi adiba.
Akwai littattafai da dama na wanda zan kawo waɗanda suka nuni zaɓin yadda za mu zama yana hannunmu. In mun zaɓi mu zanna cikin amincin Allah, za mu canza halaye. In mun zaɓi kuma mu ci gaba da wannan, mu ci gaba. Fitina ta bayi na Allah, mu bayi muke na Allah. Duk bawan da Allah ya so ya riƙe ya kange, ya kange shi gare mu, zai kange cikin iko ne. Duk bawan da ya so ya sako muna kuma zai sako muna. Don haka mu yi tsoron Allah, mu koma ga Allah. Ina jinjina ga wanda suka yi hazaƙa, ina taya wanda suka yi nasara murna, ina kuma taya waɗanda su ma suka zo nan duk sun yi nasara. Allah ka sa baɗi kuma ta yi haka kyawu. Ina jinjina ga shugabanni na kowane jihohi, gudunmawar da suka basuwa wannan abu ya yi nasara. Ina kuma jinjina ga jagoranci na university ƙarƙashin Vice Chancellor Bilbis da duk wanda ya sa hannu abu ya nasara. A madadin mai alfarma Sarkin Musulmi, ina taya ku murna kuma ana jinjina. Allah ya sa wannan abu ya dore, kuma Allah ya sa ya tasiri ga canza matsalolin da muke ciki a yanzu. Masha Allah.
Masha Allah, wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi kenan muka saurara. Wakilin mai martaba Sarkin Yawuri, Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi, wanda shine Alhaji Kasimu Aliyu Ɗan Galadiman Gungu, domin shi ma ya zo ya nashi kware-kwaren jawabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban taro, shugaba mai jawabi, shugaban wannan jami'a mai albarka, shugabannin wannan jami'a mai albarka, sarakuna, manya-manyan baƙi, kwamiti da suka shirya wannan gasa, alƙalan wannan gasa, 'yan jarida da ke nan wurin, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum. A matsayina na ɗaya daga cikin wanda Allah ya azama nauyi na jagorantar al'umma wannan taro mai albarka kan abin da ya shafi tsaro. An shirya wannan, wannan kwamiti sun shirya wannan daidai lokacin da ya dace, kuma ba tambaba ko kaɗan bisa ga alheri da gajiya da ƙasarmu ta samu daga baiwa da Allah ya ma masu wannan gasa domin kawo tasu gudunmuwa akan sha'anin tsaro ga wannan ƙasar mai albarka. Masu gasa wanda Allah ya ba nasara wannan gasar, Allah ya albarkace ku ya kuma ƙara muku hazaƙa da yin amfani da abubuwan da aka samu domin ci gaban ƙasashenmu da kuma al'ummu baki ɗaya. Ga wannan da ba su samu nasara samun kyaututtuka ba, kun samu nasara ƙara fahimta da kuma ƙara jajircewa don gaba za ku samu. A kowane gasa akwai wanda za su lashe kyaututtuka, akwai kuma waɗanda ba za su samu kyauta ba, amma dukansu sun samu nasara, ƙara fahimta da kuma ci gaba. Saboda haka ina muku fatan alheri kuma samun nasara nan gaba. Allah ya yi muku albarka. Ga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wannan hidimar ba shine na farko ba, domin kun yi fice da fanni daban-daban na ci gaban al'umma. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka wannan jami'a domin ƙasarmu da al'ummanmu su more a wannan ɗaukaka. Daga ƙarshe, ina son yin amfani da wannan damar domin in ƙara nuna godiya ga bisa ga wannan karamci da an ka yi na bani, na sa ni cikin iyayen taro. Na gode, na gode muku. Allah shi ba ya bar zumunci, kuma ina yi muku fatan alheri da kuma komawa gidajen ku lafiya. Allah ya yi mu ƙasar mu Najeriya albarka. Allah ya yi ma Jami'ar Usmanu Dan Fodio albarka. Allah ya yi ma dukkan al'umma albarka. Na gode, wassalam.
Jawabin wakilin mai girma Sarkin Yawuri kenan. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. To, a halin yanzu ina neman in gayyato babban bako domin ya yi nashi jawabi, wanda wannan babban bakon shine Sanata Dr. Aliyu Magatakarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Mai girma mai alfarma Sarkin Kabin Argungu kuma chairman na wannan taro na yau. Mai girma wakilin gwamnan jihar Sokoto kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Muhammad Mannir Dan'iya, Walin Sokoto kuma jikan Alu. Wakilin mai sarkin musulmi, wakilin mai martaba Sarkin Yawuri, kuma suke tare da mu a wannan babban ɗaki, manyan malamai, ɗalibai 'yan uwana, 'yan jarida, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Hakika ina cike da farin ciki mai matuƙa da wannan jami'a ta Ɗan Fodiyo wadda aka sani da tarbiyya da ɗa'a da son kawo ci gaban jiha da son kawo ci gaban ƙasa, ta zo da wannan mataki na sake raya harshen Hausa. Da wannan ƙoƙari ne na sake raya harshen Hausa wanda ke wajibi ne gare mu mu raya wannan harshe, domin tarihin duniya ba ta taɓa ƙasa guda ba ta ci gaba tana amfani da wani yare face nata. Ba mun matse makaranta ya kullum sai Turanci, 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 kuma ba mu iya shi. Mun ƙi bari da mu tsaya kullum sai Turanci. Alhali ya kamata yanzu a ce akwai littattafan mu duka na wannan ilimin kimiyya an buga da Hausa don sauran sauƙi ɗalibai masu karatu fanni daban-daban su yi nasara cikin sauƙi. Duk ƙasar zuwa da duk ƙasar ta ci gaba, Korea ta, China ta, Japan ta, Russia ta, ko ƙasa ta, France, England, duk suna wanda yaren su ne. Mu ko mun kai kowa son zuciya mun tsaya nan mun Turanci uwa uba wai kullum sai mun Turanci. In ma aka yi baƙo jami'a sai aka shi wani Turanci, a ya Turanci ko bai Turanci ba. Ba so aka ji ma'ana abin da faɗi ba, Turancin da iya. Tun da wani iya Turanci ne har da ko yanzu allura bai iya ƙagowa ba yanzu. So ina kira ga shugaban wannan jami'a da yake abubuwan ƙyallen shi. To Allah kawo wata gidauniya nan jami'ar Ɗan Fodiyo wadda za ta fara yunƙurin fassara littattafan kimiyya Turanci zuwa harshen Hausa. Insha Allah za mu ba su gudunmawa ko za mu samu gudunmawa wurare daban-daban don a taimaka a ga cewa an samu isasshen littattafai da harshen Hausa, da duk wani ilimin da aka shi na kimiyya akwai shi da harshen Hausa domin sauƙaƙa ɗalibanmu na yanzu da ma wanda ta ce taimakon Allah. Hakika kuma tsokaci da aka yi a kan matsalar tsaro, kamar bayanai da aka yi, haka ne, haka yake. Aikin tsaro aiki na hakki ne kowa da kowa. Hukuma ne da su jama'a bayin Allah waɗanda ake kula da su, wanda hukuma ke kula da su. Mahiyanci jami'an tsaro ba su iya sanin komai da komai, sun samu labari da kuma wanda abin shafa cewa ga wuri kaza ana baki, ana kaza, ana kaza, su samu bayani kafin su yi aiki a tabbata an daƙile wannan abin da ke gudana na rashin tsaro. Don haka jama'a su hito a ba da bayanan sirri wanda aka sani ga hukumi. In kuwa kuna sanda ku ba wasu malamai ko shugabanni ko sarakuna, sai su ga cikin basira su kai ga inda aka so, sai a tabbata an yi duk wuraren inda aka cewa ana samun wai masu sata mutane da in ka zo gargarwa an san wanda ake ba su labari, kuma ba a kama su ba, an ƙyale su. An san kuma inda suke base cikin daji, kuma dajin ana zuwa cikin ayi farauta ce, ba zuwa aka kama su ba. Gaskiya akwai sauran aiki gare mu dukkan mu gaba ɗaya. Kuma da yardar Allah na tabbata mutum Allah su ba da ɗaya ba, wannan matsala za ta koma tarihin Allah ya. Da ƙarshe na godiya ga shugaban jami'ar Ɗan Fodiyo da kuma jami'ar Ɗan Fodiyo wacce ta kushe jami'ar zaman lafiya Najeriya.